Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.
A kowace ranar 20 ga watan uku na kowace shekara, Hukumar Lafiya ta Duniya kan ware wannan rana a matsayin ranar lafiyar haƙora ta duniya. Hakan ya sa asibitin da ke kula da lafiyar haƙora na cikin Jami'ar Jihar Kaduna, wanda aka fi sani da KASU, suka shirya wani ƙwarya-ƙwaryen taro na cikin gida domin wayar da al'umma kai akan mahimmancin kula da lafiyar haƙora. To mu ma shirin Gari Ya Waye ba a bar mu a baya ba, mun samu garzayawa inda muka ji ta bakin wasu daga cikin malaman lafiyan haƙoran, sun mana ƙarin bayani game da muhimmancin wannan rana.
Ba Alhassan, mai kula da lafiyan baki ta farko da ake kira dental therapist a cikin Kaduna State University. Muna gayyatar mutane su zo su taya mu ɗaukakan wannan rana tamu ta ranar baki na duk duniya gaba ɗaya, wanda ita Hukumar Lafiya ta Duniya baki ɗaya da ake kira WHO ta ba da daman kowane shekara mu girmama wannan rana tamu, mu gayyaci mutane, mu taimaka musu wurin faɗakar da su da kuma mu faɗakar da su dangane da kula da lafiyan haƙorinsu a wannan rana. To gobe ne muke sa ran in Allah ya yarda za mu yi shi a nan daga ƙarfe 8 ɗin safe zuwa ƙarfe 1 rana.
Sunana Usaina Adamu Ibrahim daga nan KASU Dental Center. To mu ne kamar yadda muke yi duk shekara mu faɗakar da mutane akan yadda za su kula da baki. Duk da dai mun san cewa akwai ciwon corona, ya kamata duk shekara mukan je makarantu, kasuwanni, mu ma da wannan sanarwa yadda za a kula da baki. To amma saboda kasancewar akwai wannan cuta ta COVID-19, sai muka yi shi a gida yadda a samu takaitan yawan jama'a, kuma ya zama na an faɗakar kamar kowane shekara, tunda duk duniya ana yin wannan abin duk ranar 20 ga watan Maris. To shine muke yin shi kware-kware a nan cikin gida.
Sunana Fatima Abubakar. Abin da ake yi dama duk shekara ne ake yi. To wannan abin da ya zo da matsalan COVID ɗin nan shi yasa aka ce za a yi shi a cikin gida. Kuma wannan ciwon haƙori da ake fama da shi a gari, wasu zaka ga sun ci wani abu ne, ko yawan shan zaƙi, ko yawan shan abubuwa, duk shi ke kawo wannan damuwa.
Sunana Abbas Yusuf Muhammad. Mahimmancin wannan rana na World Oral Health Day shine saboda mu bayyana ma mutane cewa wannan rana yana da matuƙar amfani, kamar yadda ma'aikata na kiwon lafiya na duniya suka ba mu dama domin mu riƙa koyarwa da kuma tunatar da mutane mahimmancin haƙoransu da kuma bakinsu baki ɗaya. Muna buƙatar mutane domin su zo saboda mu gaya sanar da su, sa'annan mu nuna musu yadda za su riƙa kula da bakinsu, saboda mu kanmu ba mu jin daɗin a ce ko da yaushe mutum ya zo mun cire mashi haƙori. Muna so mutum ya zo domin mu bayyana mashi yadda ake kulawa da baki, yadda zai wanke bakin shi, sa'annan kuma yanayin yadda zai riƙa amfani da bakin shi da haƙoran shi, da kuma yadda idan yana magana mutane ba za su riƙa nuni zuwa ga cewa bakin shi na wari ba ko kuma wani makamancin haka. Kada ka riƙa amfani da toothpick, kada ka riƙa amfani da kana buɗe haƙora, kana buɗe mineral da haƙoranka, saboda most of time idan ka buɗe haƙorin zai iya karyewa, za a iya samun waɗansu matsaloli dangane da buɗe wanda kake yi. Saboda kowa ya sani cewa baki shine hanyar da kawai abinci yake isa cikin jikinka. In baki bai da kyau, to cikin jikinka ma bai da kyau. In bakinka ya samu lafiya, to jikinka ma ya samu lafiya.
And there will be half payments for all treatment procedures from 8 o'clock in the morning tomorrow, Saturday, March 20th, up till around 1 o'clock in the afternoon. So everybody is enlightened, everybody is expected to be here to commemorate with us and to have their oral health checks.
Daga bisani muka garzaya cikin gari inda muka ji ra'ayoyin al'umma akan mahimmanci kula da lafiyar haƙora.
Sunana Nana Ya'u. Ya wannan rana ta kyautatu kuma ga al'umma gaba ɗaya. Wannan rana tana da amfani ga al'umma da ya dace a ce suna kula akan wannan ranar da za su rinka duba haƙoransu da sauransu gabaki ɗaya dai.
Sunana Umar Isiyaku. Ita wannan yunkuri yunkuri ne mai kyau. Dalili shine shi haƙori kaman wani muhimmancin abu ne a cikin jikin mutum, wanda without it, ko babu shi, abu ne wanda zai iya kawo illa, ya kawo rashin jin daɗi, rashin iya tauna abinci, rashin sukuni ga baki ɗaya. So dan an ware masa rana ba laifi aka yi ba. An ware masa rana ne wanda akan abin da ya cancanta aka ware ma rana.
Sunana Mariya Alhassan. Mahimmancin wannan abu yana da muhimmanci sosai matuƙa saboda kula da lafiyarmu. Yana da amfani kowane bawa idan ya tashi daga baccin shi ya kula da rayuwarsa na haƙora, Ya kuma kula da yininsa na haƙora saboda kula da lafiyarsa.
E, to dama ai masu iya magana kan ce lafiya uwar jiki, da fatan al'umma za a ci gaba da kula da lafiyan haƙora a kowane lokaci. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.